Wa amma ta'amulu ma al-hakim al-kafiri, batun yin mu'amala ga shugaba kafiri, fa hadha yakhtalifu, wannan yana sabawa bi ikhtilafil ahwali, da sabanin lokaci. Wato biyayya ga shugaba kafiri, bunsa ko kin bunsa, ya danganta da yanayin da muke ciki. An gane? Fa in kana fil muslimina quwwatu, idan musulmi suna da ƙarfi, wa fihim istita'atu, kuma su za su iya limuqatalatihi, gurin fito na fito da shi, wa tanhiyatihi an al-hukmi, su kawar da shi daga wannan mulki, wa ijadi hakimin muslimin, su samar da shugaba musulmi, fa innahu yajibu zalik, wannan wajibi. Wa hadha min al-jihad fi sabilillah, wannan yana daga cikin jihadi dan me? Dan ɗaukar kalmar Allah. Wato in ya zamanto cewa musulmi suna da ƙarfin da za su iya sauke wannan shugaba kafiri, to su yi ƙoƙarin su ta hanyar zaɓe ko ta hanyar siyasa, ta hanyar duk wata hanya da Allah ya ba su dama su yi amfani da ita wurin sauke wannan shugaba kafiri su ɗora musulmi, to ya wajaba kansu. To ina ga wanda shugaba musulmi ne kuma suke so sauke shi ɗora kafiri? Yana daga cikin irin abubuwan da suke faruwa ko a wannan ina ji local government ɗin tamu, duk da dai bana cikin siyasa, amma ina jin raɗe cewa wasu suna ƙoƙarin, musulmi ne, suna ƙoƙarin shugaba musulmi ya sauka, kafiri ya zo. To wannan wallahi baya halatta. Mutum yana iya barranta daga addinin musulunci matuƙar ga musulmi zaka je ka dinga ƙoƙarin yi mai zagon ƙasa saboda ka kawo kafiri. Da haka wajibi ne idan shugaba ya zama kafiri, musulmi za su iya kawar da shi, su kawar da shi ta hanyar da za su iya. Wannan kenan. Amma idan kanu la yastati'un izalatahu, in ba za su iya sauke shi ba, fala yajuzu alaihim an yataharrashu bi zulmatil kafar, to baya halatta a gare su kuma su tsokani azzalumai kafirai. Azzalimi ma an cika tsokane shi ba za ka iya ba, kuma ya zama kafiri. La'anna hadha ya'udu al muslimina bi darari wal ibada, dan yana jawo musulmi cutarwa da kuma mai karar da su. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shine babban misali. Asha fi Makka, ya rayu a Makka 13 sana, shekaru 13 yana Makka. Ba'da al-bi'sa, bayan an aiko shi. Wal wilayatu lil kuffari, su ayi shugabannin Makka? Kafirai ne. Wa ma'a man aslama min ashabihi, da shi da wanda suka musulunta daga sahabbansa. Amma walam yunazilul kuffara, ba su fito na fito da kafirai ba, ba zo sun ce mun yi juyin mulki ba, ba zo sun ce mun yi juyin mulki a Makka ba. Bal kanu munhiyina an qital al-kuffari fi hadhihi al-huquba, kai an hana su ma yaƙar kafirai a wannan lokacin. Manzo Allah da sahabbansa ƴan kalilan, kaga an hana su yaƙi wa? Su yaƙi kafiran Makka ma. Sai musulunci ya hana su, ya ce wannan lokacin ba lokacin yaƙi ba ne. Walam yu'maru bil qitali, ba umarce su da yaƙi ba, illa ba'da ma hajara sallallahu alaihi wa sallama, sai bayan manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yayi hijira, wa sara lahu daula, ya zama yana da me? Yana da daula wa jama'a, yana da al'umma, tastati'u bihim an yuqatil al-kuffar, wadda za su yi amfani da ita gurin yaƙar kafirai. Kaga ashe in ya zama shugaba ba musulmi ba ne, mu kuma ba mu da ikon saukar da shi, to ya zama dole mu bi shi, ba za mu fito na fito da shi ba. Idan mun lura, wannan mabda'i wallahi mabda'i ne mai girma a cikin musulunci, mabda'i na biyayya ga shugabanni da hana yi musu tawaye. Yanzu muka lura, babban misali abin da ke